To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce hukumomin ƙasar na gudanar da bincike na sammaci a birnin New Orleans da kuma jihohin da ke wajen Louisiana. Yau Alhamis rundunar sojin Ukraine ta sanar da cewa an harbo jirage marasa matuƙa 47 dakarun Rasha suka harba cikin dare a yankunan tsakiya da gabashin Ukraine. Haka kuma za a ji cewa shugaban Amurka Joe Biden na shirin bayar da lambar yabo ta biyu mafi girma ta farar hula ga mutane 20 a wani bikin fadar White House a yau Alhamis.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta ce hukumomi sun bayar da sammaci a garin New Orleans da garuruwan wajen jihar Louisiana da ke kudancin Amurka a wani ɓangare na binciken mummunan harin da aka kai a ranar sabuwar shekara. A jamhuriyar Nijar kuma, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ayyana tsarin kasafin kuɗaɗen shekarar 2025 wanda ya haura biliyan 333 na kuɗaɗen sefa.
Da incin ƙasa da kuma kama darajar ƙasanmu da mutuncin ƙasanmu. Kenan abin da wannan budije dogara bisa shi, daga 'yan ƙasa ya kamata a samu annan kuɗaɗe.
Bayan nan za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya duba batun ka'idojin shan magani don gujewa samun matsala. Muna kuma tafa da wasu daga cikin saƙon da ku aiko mana ta hanyar imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce da yammacin jiya Laraba hukumomin ƙasar na gudanar da bincike na sammaci a birnin New Orleans da kuma jihohin da ke wajen Louisiana, yayin da suke gudanar da bincike kan harin da wani direban motar ɗaukan kaya afkawa jama'a tare da buɗe wuta, inda ya kashe mutane akalla 15 tare da jikata akalla 30. Masu bincike sun yi aiki da yammacin jiya Laraba don tattara shaidu a wurin da aka kai harin ranar sabuwar shekara a shahararren titin Bourbon a New Orleans. Ya zuwa yanzu dai hukumar ta FBI ta bayyana wanda ake zargin, Shamsuddin Jabbar, ɗan shekaru 42 a duniya. Hukumar ta ce tana binciken harin a matsayin ta'addanci, kuma hukumomi ba su yarda direban ya aikata laifin shi kaɗai ba. Sa'o'i kaɗan kafin harin, wanda ake zargin ya nuna a cikin faifan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta cewa ƙungiyar ta'addanci ta Daesh ce ta sa'a kai harin. Hukumar FBI ta ce ta gano tutar ƙungiyar ISIS a cikin motar bayan harin. Yau Alhamis rundunar sojin Ukraine ta sanar da cewa ta harbo jirage marasa matuƙa 47 da dakarun Rasha suka harba cikin dare a yankunan tsakiya da gabashin Ukraine. Rasha ta yi amfani da jigilar jirage marasa matuƙa 72 a raharanta, in ji rundunar. Sojojin Ukraine sun harbo jirage marasa matuƙa a yankunan Cherkasy da Chernihiv da Dnipro da Kharkiv da Kherson da Kirovohrad da Kiev da Mykolaiv da Poltava da Odessa da kuma Sumy. Jami'ai a waɗannan yankuna ba su bayar da rahoton wata babbar barna ba. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sanar yau Alhamis cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuƙa guda 13, galibinsu akan iyakar Rasha da Ukraine. An gudanar da zanga-zanga a Bryansk da Belgorod da Kursk da Kaluga da kuma Voronezh. Likitocin Falasɗina sun ce wani harin da Isra'ila ta kai yau Alhamis ya kashe akalla mutane 10 tare da jikkata wasu 15 a kudancin Gaza. Harin ya auku ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Almawasi da ke yammacin birnin Khan Yunis. Waɗanda aka kashe sun haɗa da shugaban 'yan sandan Gaza Mahmud Sala da mataimakinsa Hussam Shawan, kamar yadda jami'ai suka ce. Isra'ila ta yi gargaɗi a ranar Laraba cewa za ta zafa kai hare-hare kan Hamas matuƙar ƙungiyar ta ci gaba da yin garkuwa da mutane ta riƙe da su a watan Oktoban 2023 tare da harba rokoki kan Isra'ila.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran za mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta ce hukumomi sun bayar da sammaci a garin New Orleans da garuruwan wajen jihar Louisiana da ke kudancin Amurka a matsayin wani ɓangare na bincike ga mummunan harin ranar sabuwar shekara a unguwar Faransawa da ke birnin. Ga Baba Yakubu Makeri da fasarar rahoton Richard Green.
A jiya Laraba da rana, 'yan sanda sun gudanar da bincike a cikin wani gini a birnin Houston sa'o'i bayan harin na sanyin safiya.
An kashe akalla mutane 15, kana wasu 30 ne suka jikata a lokacin da wani direban motar dakon kaya ya afka da motar a cikin taron jama'a da suke shagulgulan bukin shiga sabuwar shekara a wasu shahararrun hanyoyin birnin New Orleans da suka hada da Canal da kuma Bourbon, inda suka cika makil da jama'a da mashaya da kuma wake-wake. Hukumomi sun ce motar ta yi hatsari, direban ya fito cikin motar ya buɗe wuta a kan jami'ai da suka kawo ɗauki, wanda su kuma suka mai da martani, kana suka kashe mutumin. Jami'an 'yan sanda biyu ne suka ji rauni yayin musayar wutar. Rundunar 'yan sandan ta ce suna samun sauƙi. Hukumar binciken manyan laifuka ta samu harsashai da abubuwan fashewa a cikin motar, yayin da aka kuma ga wasu abubuwa da ake zaton masu fashewa ne a wani wuri a nan yankin French Quarter. An gano mutumin da ake zaton da suna Shamsuddin Jabbar, mai shekaru 42 a duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Laraba cewa Jabbar ba Amurke ne haifafen jihar Texas, wanda ya kwashe shekaru yana aiki a sojan Amurka ta ɓangaren fagen daga da kuma rundunar kota kwana.
The FBI also reported to me that mere hours before the attack, he posted videos on social media indicating that he is inspired by ISIS, expressing a desire to kill, desire to kill.
Hukumar FBI ta faɗa min cewa sa'o'i kalilan kafin harin ya kafe wasu hotunan bidiyo a kan shafukan sada zumunta, yana nuni da cewa suna samun ƙwarin gwiwa ne daga ƙungiyar ISIS, yana bayyana sha'awar kisa, yana sha'awar ya kashe mutane.
The ISIS flag was found in his vehicle, which he rented to conduct this attack, indicating that he is inspired by ISIS, expressing a desire to kill, desire to kill.
An gano tutar ISIS a cikin motarsa da ya hayo domin gudanar da wannan harin.
The ISIS flag was found in his vehicle, which he rented to conduct this attack.
Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce tana binciken wannan harin ne a matsayin ta'addanci, saboda hukumomi sun yi imani cewa ba direban kaɗai ne ya shirya wannan aiki ba. A jiya Laraba, babbar 'yan sandan birnin Orleans Annie Kirkpatrick ta yi ƙarin haske akan batun, tana mai cewa:
It did involve a man driving a pickup truck down Bourbon Street at a very fast pace, and it was very intentional behavior.
Lamarin ya shafi wani mutum da ya tuka motar ɗaukar kaya zuwa hanyar Bourbon a cikin gaggawa, kuma ya aikata hakan ne da gangan.
This man was trying to run over as many people as he possibly could.
Wannan mutumin ya yi ƙoƙarin take mutane da yawa. Bai aikata hakan ba saboda ya sha barasa.
This is not a DUI situation.
Lamarin wani batu ne mai tsarkakiya, kuma ya fi tsanani akan bayananmu na yanzu.
This is more complex and more serious based on the information we have right now. Is that this man, this perpetrator, he fired on our officer from his vehicle when he crashed his vehicle.
Wannan mutum wanda ya aikata laifin ya harbi jami'anmu biyu daga cikin motarsa a lokacin da motarsa ta yi karo. An harbi jami'anmu guda biyu, kuma za mu muku ƙarin bayani a kansu.
Two of our officers have been shot. We will give you an update on them.
Taron jama'an da na gudanar da bukukuwa ne a nan New Orleans saboda birnin zai ɗauki bakoncin wasan ƙwallon zarika ruga ta Super Bowl da yammacin jiya Laraba. Lamarin da ya sa an dakatar da gasar zuwa wuni guda, zuwa da yammacin ranar Alhamis. Bugu da ƙari, birnin na New Orleans ya shirya domin amsar bakoncin wasan ƙarshe na gasar Super Bowl wadda za a yi a ranar 9 ga watan Fabrairu.
A gaida Baba Yakubu Makeri da fasarar rahoton Richard Green. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ayyana tsarin kasafin kuɗaɗen 2025. Harin kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Shugaban Amurka Joe Biden na shirin bayar da lambar yabo ta biyu mafi girma ta farar hula ga mutane 20 a wani bikin fadar White House yau Alhamis. Waɗanda suka samu lambar yabon ta 'yan ƙasar sun haɗa da ɗan majalisa Barney Thompson da tsohuwar 'yan majalisar wakilai Elizabeth Cheney, wacce ta jagoranci binciken majalisar game da harin da wasu gungun jama'a suka kai kan ginin majalisar Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021 da suka nemi kawo cikas ga takardar shaidar nasarar Biden a zaɓen 2020 kan Donald Trump. Trump, wanda ya lashe zaɓen 2024 na sabon wa'adin da zai fara daga ƙarshen wannan watan, ya ce ya kamata a ɗaure Samsom da Cheney. Ma'aikatar harkokin wajen Italiya ta gayyaci jakadan Iran yau Alhamis domin neman a gaggauta sakin 'yar jarida Cecilia Sala, wacce aka tsare a Tehran ranar 19 ga watan Disamba, yayin da take aiki bisa takardar biza ta aikin jarida.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ayyana tsarin kasafin kuɗaɗen shekarar 2025 wanda ya haura biliyan 333 na kuɗaɗen sefa.
Yayin da illolin yaƙin Ukraine da na annobar corona ke ci gaba da shafar tafiyar tattalin arzikin duniya. Kasafin na bana ya ta'allaka ne kan kuɗaɗen shiga na cikin gida a sakamakon matakin dakatar da tallafin da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa da suka saba bayarwa a baya domin ayyukan ci gaban al'umma sanadiyar rigingimun da ke da nasaba da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Daga Yamai ga rahoton da Wakilinmu Sule Mumuni Barma ya aiko mana.
Kasafin, wanda ya zarta na shekarar 2024 da kashi 4.13 daga cikin ɗari, ya zo da wasu sauye-sauyen da suka shafi sha'anin haraji da nufin farfado da tattalin arzikin ƙasa tare da baiwa al'umma damar samun kuɗaɗen shiga, kamar yadda aka sanar a ƙarshen taron majalisar ministoci na ranar 31 ga watan Disamba. Masanin tattalin arziki Dr. Soli Abdullahi ya bayyana mana abin da ya fahimta game da dokar harajin ta 2025.
Ko wanda ake ba exoneration, kamar wani sulhu wanda ba za su biyan kuɗi ba bisa tahiyar aikinsu, kasuwancinsu, sauransu. To sai a gani ya kamata yanzu a ce an kuma su, tunda an ga kamar ko akwai wajen cuta cikin harkar su ko kuma abin da ya kama da irin wannan. In ka ɗauki lasisi da ake badawa na zuwa neman a ma'adanai na ƙasa, zinariya ke, uranium ne, petrol ne, sauransu. Akwai ƙasashen da ake ba ko kuma kamfanin da ake ba irin wannan takardu, to kuma sai su saida mu an su. Yanzu kamar ƙasar Faransa tana da wato lasisi da yawa bisa tonan ko kuma neman arziki na ƙasashen ƙasar Nijar. Yanzu tunda ba mun shiri da su, suna neman su saida wa'annan lasisi da wa'ansu kamfanonuwa ko kuma wa'ansu ƙasashe. To wannan saidawa da aka yi ta, gwamnati ya ɗauki niyyar bana sai ya ɗauki wani abu ciki.
A ƙarƙashin wannan kasafi, gwamnatin na hasashen samun kuɗaɗen shiga daga masu kasuwanci ta yanar gizo da masu fitar da kayayyakin noma da kiwo zuwa ƙasashen waje. Yayin da wani ɓangare aka yi sassauci ga ƙananan 'yan kasuwa da kamfanonin da ke fatan shigo da sabbin manyan motocin dakon kaya da na jigila. Lamarin da shugaban ƙungiyar siyan ta 'yan kasuwar Import Export, Alhaji Yakuba Dan Maradi, ke ganin zai samar da ci gaban kasuwanci da sauƙin farashi a kasuwanni.
Park ɗin nan namu daman ya tsufa, daman duk cikin waɗannan ƙungiyoyin da muke ciki, da tsoho ƙungiyar mu ta sai da yawo da ƙungiyar mu ta Yomuwa, Nijar ita ce take da tahi ina ganin tsohon motoci masu yawa wanda ba mu da sabbi ƙwarai. To kaga dama ta samu waɗanda wannan abin ya shafa, don ka za su yi ƙoƙari su canza motocinsu saboda su ci umfanin wannan ragin da aka yi, su kuma jama'a su yi amfani da sabbin kayan da za su kawowa.
A bisa al'ada, Nijar kan samun kashi 40 daga cikin ɗari na kuɗaɗen kasafin kowace shekara daga tallafin ƙetare. To amma kasancewar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa sun jingine wannan tsari a sakamakon rashin fahimtar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023, ya sa hukumomin ƙasar mai da hankali wajen samar da dukkan kuɗaɗen da ake buƙata daga cikin gida.
Yanzu muna cikin sabuwar tahiya ta zamanar da incin ƙasa da kuma kama darajar ƙasarmu da mutuncin ƙasarmu. Kenan abin da wannan budije dogara bisa shi, daga 'yan ƙasa ya kamata a samu annan kuɗaɗe.
A jerin matakan sassaucin da gwamnatin ta Nijar ta ɗauka a bana, an sassautawa kafafen labarai masu zaman kansu harajin da suke biya a baya, ganin yanayin matsin tattalin arzikin da waɗannan kamfanoni ke fuskanta. Fannin tsaro a nan cikin gida da ma ayyukan haɗin gwiwa a ƙarƙashin inuwar gamayyar IOS da bunƙasa ilimi da kiwon lafiya da gine-ginen hanyoyin mota na daga cikin ayyukan da ake sa ran baiwa fifiko a ƙarƙashin wannan kasafi. A yayin da ake jiran samun kaso mai tsoka na kuɗaɗen da ake buƙata daga fannin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.